Barka da ranar Hausa ta duniya. Halaye kamar kawaici, alkunya, kyautatawa da karɓar mutane hannu biyu na daga cikin ɗabi'un Bahaushe da nake so.
Harshen Hausa, wani harshe mai sauƙin koyo, mai daɗi a kunne, sannan kuma mai hikimar aro sababbin abubuwa domin ya zamanantar da kansa. Wannan ya ba mu daman zamantakewa da mu'amala da addini a arewacin Najeriya da ma maƙotanmu Nijar, Kamaru, Chadi, kai har da su Ghana, Togo da sauran ƙasashe inda wannan harshe ya samu gurin zama.
Ni da Hausa akwai amana. Nakan yi amfani da yaren Hausa wajen yin content ɗina na yaɗa labarai da sauran abubuwan yau da kullum. Yaren Hausa na da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu domin da shi nake amfani wajen isar da saƙonni. Kai, wataƙila ma ba don yaren Hausa ba da ba za ku ji abin da nake faɗa ba a halin yanzu, ba za ma ku san me nake faɗa a content ɗina.
Ga sauƙin faɗa a baki, daɗin lafazi a kunne, ga sanyaya zuciya. Harshe ne wanda ya tallatsa a gaba ɗaya, ba Najeriya ba, har Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Duk inda ka shiga gida ne saboda darajar Hausa da kuma Hausawa.
Hausa ba abar kwalliya ba ce a gare ni, rayuwa ta ce, shi yasa ma ake kirana da Hausa Guy, domin kuwa ni da Hausa Hassan ne da Usaini.
Duk inda na je a duniya, da an gani an ga Bahaushe, ana tambaya ta abubuwan da suka shafi al'adun Hausa, halaye da ɗabi'u da yanayin zamantakewa ta Bahaushe. Wannan shine abin da yasa nake alfahari da harshen Hausa.
Harshen Hausa wata gagarumar ni'ima ce da Ubangiji Ta'ala ya yi mana.
Ina yi mana murna da maraba da zagayowar ranar Hausa ta duniya baki ɗaya.
Long live Hausa!
Ina alfahari da harshen Hausa. Ku fa?
DW Hausa, Hausa, Hausa.